المرسلين فداك روحي وأرواح الأئمة والدعاة، رسول العالمين فداك عرضي وأعراض الأحبة والتقاة، ويا علم الهدى يفديك عمري وما لي يا نبي المكرمات، فداك الكون يا عطر السجايا، فما للناس دونك من زكاتي. فأنت قداسة إما استحلت فذاك.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Masu ganinmu da bibiyanmu da sauraronmu ta cikin wannan shiri na Musan Annabinmu, wanda ake nuna shi kai tsaye a shafinmu na Facebook da kuma tashanmu ta AI Daurawa, wacce take a channel na YouTube. Za a ci gaba da bibiyanmu akan wannan shiri. Za mu tashi daraja ta 36, shine an ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mabuɗan taskokin ƙasa. Idan muka lura, da can duniya akwai abubuwa da yawa a cikin duniyan nan na amfani da suke a ƙarƙashin ƙasa, amma duk ba a san moriyarsu ba sai da lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dama ya ce an bani magana a dunkule, an taimake ni da firgita maƙiya, sannan ina kwance ina bacci ko a cikin bacci aka zo min da makullan taskokin ƙasa aka sa a hannuna. Saboda haka wannan daraja ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda Allah ya horewa al'ummansa arziki, gashi nan ana ta sarrafa shi iri-iri, wanda ba wanda ya san yawan arzikin da al'umma annabi ta samu a wannan zamani da wannan lokaci, duk kuma albarkacin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Na 37, Allah ta'ala yana ba annabi sallallahu alaihi wasallama burinsa tun kafin ya tambayi Allah abu. In yayi guri a ransa, sai Allah ta'ala ya bashi wannan abin sallallahu alaihi wasallama. An kawo hujja da aya ta 144 a cikin Suratul Baƙara, da Allah ta'ala ce: "Qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatral masjidil haram." A wannan aya Allah yana ba mu labari ce tabbas na ga juyawa fuskarka a sama, lalle za mu juyar da kai zuwa ga alƙibla da kake yarda da ita. Ka juya fuskarka zuwa ga inda masallaci mai alfarma ko jihar da masallaci mai alfarma yake. Wannan aya tana nuna mana yadda Allah ta'ala ya amsawa annabi abin da yake guri tun kafin ya roƙa. Sannan Allah ya ce: "Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda." Da sannu Allah zai ta baka mahallicinka har sai ka yarda. Wannan shi ma daraja ce a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ta'ala ya bashi. Na 38, da bishiyoyi da dabbobi ma sun shaidar da annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Misali, dutsen Uhudu, annabi ya hau kansa sai dutsen ya yi vibration, sai annabi ce: "Usbut ya Uhud, fa inna ma alaika nabiyun." Ka tabbata ya kai Uhudu, a kanka akwai annabi wa siddiqun wa shahidani, da kuma Abubakar Siddiq, da kuma shaidu waɗanda suka za su yi shahada mutum biyu a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi. Sannan hatta kututturen dabino ya yi shauƙi, ya yi bege zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da ya zo ta hadisai da dama. Daga ci akwai hadisin Jabir ɗan Abdullahi da kuma hadisi da ya zo daga Anas ɗan Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallama da yana huɗuba ne akan wani kututturen dabino, sai wani yaro mai suna Maimun ya yi masa mimbari. Da annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma amfani da mimbari, an ɗauke wannan kututturen dabino an mai da shi gefe. Sai kawai ranar Juma'a ta yi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau mumbari ya fara huɗuba, sai aka ji wannan kututturen dabino yana kuka. Aka ji kuka kamar na jariri yana fita daga wannan kututturen dabino, shauƙi na an raba shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake hawa kansa yana huɗuba. Sai da annabi ya sako ya rungume shi, sannan aka ji wannan wato kuka ya ɗauke. Hakanan an zuba abinci a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wannan abincin ya kama subhanallah, subhanallah. Haka annabi ya ɗebi tsakuwa a hannunsa, Wannan tsakuwar ko yashin ko dutsen ya dinga cewa subhanallah, subhanallah, kamar da ya zo hadisin Bukhari daga Abdullahi dan Mas'ud. Haka nan akwai wani dutse da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wucewa ta kusa da shi, kamar da Jabir dan Sumara ya faɗa hadisin Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lalle na gane wani dutse a Maka wanda ya kasance yana yin sallama tun kafin a aiko ni, in zan wuce yana yi min sallama. A Imamu Nawawi a cikin sharhi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan mu'jiza ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka nan akwai wani mage da ake wasa da ita a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan Annabi ya shigo sai ka ga wannan mage ta nutsu. Haka nan wani raƙumi ya taɓa kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ana sa shi aiki fiye da kima. Annabi ya kira mai raƙumin ya ce masa, wannan raƙumin ya gaya min baka ba shi abinci kuma kana sa a sha shi aiki ya masa yawa. Yace tabbas haka ne ya Rasulullah, amma ta ya ka sani? Yace raƙumin ya gaya min da kansa. Yace to ba wanda ya san ana masa wannan azabar, ana wahalar da shi, ana ɗora masa aiki fiye da kima sai ni, da ka ba ni umarni in maka sujjada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a wa kowa sujjada sai Allah. Kun ga wannan shi ma mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da ke nuna darajarsa da kimarsa a wajen Allah. Hakanan Imamu Ahmad ya rawaito a cikin Musnad daga Abdullahi dan Abbas, ya ce wani mutum daga Bani Amir ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai cewa Annabi, nuna min hatimin annabtarka, domin ni mutum ne ƙwararre wajen sihiri, idan kai annabi ne zan gane. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ce to ko nuna maka wata ayar ma? Sai ya ce nuna min. Sai ya ce ga wata dabiniya can, je kaka ce manzon Allah yana kiranki. Ya tafi ya je cewa bishiya ki taho, Annabi yana kiranki. Sai ta kutso ƙasa ta taho wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai mutumin ya tabbatar cewa lalle wannan annabi ne, don haka ya yi imani. Kuma Annabi ya umarci bishiyar da ta koma inda take. Gashi ana ganin sawun inda ta keto ƙasa ta taho, ko ana ganin sawun inda ta koma. Hakanan Imamul Baihaqi a cikin Dala'ilin Nubuwa da Imamu Tabarani a cikin Kabir su rawaito daga Abdullahi dan Umar, shi ma yake cewa wani mutum ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin tafiya, ko mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani lokacin balaguro. Sai wani balaraban ƙaure ya zo kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya tambaye shi ina za ka? Sai ce za ni gida. Sai ce in nuna maka wani alheri? Ya ce menene? Ya ce ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ni annabinsa ne. Sai ce wa zai ba da shaida akan haka? Sai Annabi ya nuna wata bishiya ya ce kira waccan bishiyar. Ya je bakin inda wannan bishiya take a bakin wani wadi, ya kira wannan bishiya ta kutso ƙasa ta zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, har wato ya shaida da uku sau uku, sannan ya koma ta koma inda take. Wannan ya ce cewa to ni zan je in gaya wa mutane na tabbas na ga aya kuma ni na yadda da kai, zan je in wa mutane na wa'azi in gaya musu, in sun yadda zaka ga mun taho tare da su, in ba su yadda ba ni zaka ga na dawo ni kadai. Haka nan a daraja ta 39 shine yadda Allah ta'ala ya goya yi masa biyayya cewa shine zai kare mutane daga fitina. Duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kowane zamani, a kowane yanayi, a kowane lokaci, to ya kare kansa daga fitintunu. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al'ummarsa za ta rabu gida gida har gida 73, ɗaya ce za ta tsaya akan daidai, ragowan duka akan hanyar wuta suke. Aka ce wace ce ɗayar? Ya ce wacce take kan irin abin da nake kai ni da sahabbaina. Da haka duk wanda ya kawo maka ra'ayi ko ƙungiya ko ta aƙida ko ta ibada ko ta mazhaba ko ta ɗarika ko ta ƙungiya, auna ta da ma'auni biyu: ta yi daidai da abin da manzon Allah yake yi, ta yi daidai da abin da sahabban Annabi suka rayu a kai. In ba ta yi daidai da biyun nan ba, ka ajiye ta, ka watsar da ita, ka fita ciki, ba abin da zai shafe ka. Shine yake cewa wanda ya rayu a cikin ku zai ga saɓani da yawa. Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajis, wa iyyakum muhdasatil umur, fa inna kulla muhdasatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Sannan na 40, da za a auna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an auna shi da al'ummarsa gabaki ɗaya ya rinjaye su. An kafa hujja da wannan hadisi wanda Ibnu Kasir ya kawo cikin Albidaya wa Nihaya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni ne addu'ar Annabi Ibrahim, ni ne bushara Annabi Isa, ni ne lokacin da mahaifiyata ta ɗau ciki na ta ga wani haske ya fito daga jikinta ya haskake katangun Sham. Kuma yake cewa an bayar da ni a shayar da ni a Bani Sa'ad bin Bakar, muna tare da wani ɗan uwana na shayarwa, muna kiwon 'yan dabbobinmu a kusa da gidajenmu.
Sai ga wasu mutane guda biyu sun zo suna sanye da fararen kaya da wata tasa a hannunsu ta gwal, an cika ta da kankara. Sai suka kama ni, suka tsaga kirjina, suka fito da zuciyata, suka tsaga ta biyu, suka fitar da wata 'yar bakar tsoka daga jiki suka wurgar. Sannan suka wanke cikina, suka wanke zuciyata da wannan ruwan kankaran, sannan kuma suka tsaftace shi. Sai ɗayan ya ce, "Auna shi da mutum 10." Aka auna shi da mutum 10, ya rinjaye su. Ya ce, "Auna shi da mutum 100." Aka auna shi da 100, ya rinjaye su. Ya ce, "Auna shi da 1000." Aka auna shi da 1000, ya rinjaye su. Ya ce, "Kyale shi haka, da za ka auna shi da al'ummarsa gaba ɗaya da ya rinjaye su." Sallallahu alaihi wasallama. Na 41, Allah ta'ala yana wa annabi salati da mala'ikunsa, da aka yi ce mu ma mu yi salatin. Wannan kaɗai ya isa annabi daraja. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna. Kalman yusalluna an kashi da sigan fi'ili mudari wanda yake nufin halu wal istiqbal. Da can ana yi, da can an yi, yanzu ana yi, gaba za a yi. Kuma wata daraja shine wanda yawa annabi salati kafa ɗaya, Allah zai masa salati 10, ya ɗaukaka shi daraja 10, ya yafe masa zunubi 10. Wannan ba a samun sa ko ina sai inda aka wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Kuma Allah ya aje wasu mala'iku da suke yawo suna jin masu yi wa annabi salati da sallama, suna isa wa annabi sallallahu alaihi wasallama wannan salati da kuma wannan sallama, wanda shi ma wannan wata babbar daraja ce. Sannan Allah ta'ala ya kira annabi shahid, mubashir, nazir, wato shaida na shi akan al'ummansa baki ɗaya, sannan mai bushara ne da aljanna, mai gargaɗi da wuta. A cikin Suratul Ahzab aya ta 45 zuwa 46, Allah ta'ala ce, ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi mai daraja, inna arsalnaka shahidan, na aika ka a matsayin shaida, wa mubashiran, mai bishara da aljanna, wa nazira, mai gargaɗi da wuta, wa da'iyan ilallahi, mai kira zuwa ga Allah, bi iznihi, da izinin Allah, wa sirajan munira, da ko fitila mai haske. Haka nan a cikin Suratun Nisa aya ta 41 ya ce, fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Ta kaka in muka zo wa kowace al'umma da mai ba da shaida, ko muka zo da kai shaida akan al'ummanka? Yace, wa yawma nab'asu min kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim wa ji'ina bika shahidan ala haula. Suratul Nahl aya ta 89. Haka na Suratul Hajj ya ce, huwa sammakul muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada ala nasi. Suratul Hajj aya ta 78 da Suratul Baqara aya ta 143, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada ala nasi wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda zai ba da shaida akan al'ummatai da al'ummansa baki ɗaya. Sannan Allah ta'ala shi yake kare manzon Allah daga farmakin makiya. Duk wanda ya kawo annabi farmaki, Allah da kansa yake tsare shi. Akwai misalai da aka kawo kusan guda 10. Misali na farko, lokacin da mushrikai suka kafa ƙungiya za su je su kai hari gidan manzon Allah su kashe shi, Allah ta'ala ya tsare manzon Allah, ba su iya kashe shi a wannan daren ba. Sannan ya fito zai wuce ta gabansu, ya watsa musu ƙasa, idan su diya suka kama bacci har annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce. Sannan lokacin da annabi ya kai kogon Hira, sun zo har bakin kogon Garu Saur. Lokacin da ya kai Garu Saur, sun zo har bakin kogon, amma Allah ya toshe musu idanuwansa, ba su iya ganinsa ba. Haka lokacin da annabi yake kan hanya zuwa Madina, sun gamu da Suraqatu bin Malik, shi ma ya zo domin wato ya samu kuɗin da aka sanya na raƙumi guda 100 ga wanda ya nuna annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ma ƙasa ta kama dokinsa, sai da ya roƙi annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya sa ƙasa ta sake shi. Haka nan lokacin da wani mutum ya yi yunƙurin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya tona masa asiri, kuma wato annabi ya masa afuwa, domin annabi yana bacci ya zo ya ɗauki takobi ya tsaya akan annabi ya ce, wa zai hana in kashe ka? Sai ya yi vibration ya faɗi. Annabi ya ɗau takobin ya ce, kai kuma wa zai hana in kashe ka? Sai ya ce, ka zama fiyayyen mai riko ko mai afuwa. Annabi ya ce, tashi ka tafi, na yafe maka. Wannan abu shi ma tsari ne da kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala. To haka nan Allah ya tsare shi a lokacin yaƙin Hunain, lokacin da wahala ta wahala, sahabbai da yawa suka gudu, annabi ya tsaya yana cewa, anan nabiyyu la kazib, annabi Abdul Muttalib, ni annabi ne ba da ƙarya ba, ni ne dan Abdul Muttalibi. Haka nan Ummu Jamil, matan Abu Lahabin, ta ɗauko wani dutse da nufin za ta zo ta jefa annabi sallallahu alaihi wasallam a jikinsa. Allah ya rufe idanta, ta zo ga Abubakar tana gani, ga manzon Allah kusa da shi, amma ta kasa gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka akwai wani mutum da ya dinga cutar da annabi yana masa ƙarya.
Yana cewa da shi ba nasare ne sai ya musulunta. To bayan ya musulunta sai aka sa shi yana rubutu, ashe ba musuluncin gaskiya ya kawo shi ba. Daga baya da ya ridda ya koma addininsa, sai ke cewa ai kawai kawai duk abin da aka ga dama aka rubuta annabi karɓa yake a matsayin Qur'ani. To wannan mutum bayan ya koma yankin su ya mutu. Bayan ya mutu aka binne shi, ƙasa ta bullutso shi, aka sake binne shi, ƙasa ta bullutso shi. Ƙarshe dai barinsa aka yi ba kabari. Kuma wannan abu ya tabbata a ruwayan da Imam Bukhari wato daga Anas dan Malik. To wannan kun ga ya isa abin mamaki. Har Sheikhul Islam a cikin littafinsa Asarimul Maslul ala Shatimur Rasul, shafi na 116, yake cewa wannan tsinannen mutumin da yawa annabi ƙarya, yana cewa abin da ya ga dama ake rubuta masa, har ya rantsuwa akan haka, Allah ya kunyata shi, ya fito da shi daga kabari bayan an binne shi an sake binne shi. Allah ya fito da shi ya bar shi a yashi a banzace, domin duniya ta ga cewa yawa annabi ƙarya kuma Allah ya wulaƙanta shi. Haka lokacin da Abu Jahil ya ɗauko, wato yana cewa zai je ya je in annabi yana sallah zai taka masa kai, yana tahowa sai ya ga wani amala ya yi kansa zai cinye shi, ya ruga da gudu. Ba a ganin amalan amma shi yana gani. Shi sa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ya matso kusa da ni da mala'iku sun kama shi sun kakkarya shi gaba gaba, da sun kakkarya shi gaba gaba. Na 44, Allah ya halatta wa annabi cin ganima, wanda annabawan da suka gabata duk wanda ya gama yaƙi sai tattara ganima, sai wuta ta zo daga sama sai ta ƙone. Amma da kan annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya halatta masa wannan. Yake cewa an bani abubuwa guda biyar da ba a ba kowane annabi ba. Kowane annabi an aika shi zuwa ga al'ummansa ne a keɓance, ni ko an aiko ni zuwa ga kowa da kowa. Sannan kowane annabi an halatta mun ganima, ba a halatta ta ga wani annabi gabani na ba. An sanya mun ƙasa ta zamo tsaftatacciya ko mai tsarki ko masallaci, duk inda mutum sallah ta riske shi sai yayi. Sannan an bani nasara da firgita maƙiyana tsakanina da su tafiyar wata guda. Sannan kuma an bani ceto. Wannan duk darajoji ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan Allah ta'ala ya yi wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa lalle a bi shi, wanda duk bai bi shi ba zai taɓe. A cikin Suratul Anfal aya ta 20 Allah ce ya ku masu imani, ku bi Allah ku bi manzon Allah, kada ku ba da baya alhalin kuna ji. A Suratu Muhammad aya ta 33 Allah ce ya ku masu imani, ku bi Allah ku bi manzon Allah, kada ku ɓata ayyukanku. A cikin Suratul Anfal aya ta 46 ya ce ku bi Allah ku bi manzansa, kai ku jayayya sai ku watse sai ƙarfinku ya tafi. A cikin Suratul Anfal aya ta 1 ya ce ku bi Allah ku bi manzansa in kun kasance muminai. A cikin Suratul Hashari aya ta 7 ya ce abin da annabi ya kawo muku ku riƙe, abin da ya hana ku ku hannu. A cikin Suratul Ahzab aya ta 36 ya ce baya kamata ga mumini namiji ko mace idan Allah da manzansa suka yi hukunci ya zama suna da zaɓi daga al'amarinsu. Haka na cikin Suratul Nisa aya ta 8 ya ce wanda ya bi Allah ya bi manzansa, to shi wanda ya bi Allah, wanda ya bi manzan Allah hakika ya bi Allah, wanda ya ba da baya ban aika ka a gare su mai kiwo ba. A cikin Suratul Nur aya ta 44 ya ce in kun bi shi kun shirya. A cikin Suratul Araf aya ta 158 ya ce ku yi imani da Allah da manzansa, annabil ummi wanda ya yi imani da Allah da kalmominsa, ku bi shi domin ku samu shirya. A cikin Suratul Anfal aya ta 24 ya ce ya ku masu imani, ku amsawa Allah da manzansa idan ya kira ku zuwa ga abin da zai raya ku. Haka na a cikin Suratu Ali Imran aya ta 132 ya ce ku bi Allah ku bi manzansa domin ku samu rahama. A cikin Suratu Ali Imran aya ta 31 ya ce in kun kasance kuna son Allah to ku bi ni, sai Allah ya so ku ya gafarta muku zunubanku. A cikin Suratul Ahzab aya ta 71 ya ce wanda ya bi Allah da manzansa hakika ya rabauta rabo mai girma. A cikin Suratul Nisa aya ta 13 ya ce wanda ya bi Allah bi manzansa zai shigar da shi aljanna wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta, za su dawwama a ciki, wannan shine rabo mai girma. A cikin Suratul Nisa aya ta 69 ya ce wanda ya bi Allah ya bi manzansa, wannan suna tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima da annabawa da siddiƙai da shahidai da kuma salihai. Wannan su ne wato abokan tafiya, wato ya kyautata a ce waɗannan su ne abokan tafiyarka. Sannan a ƙarshe annabi ya ce duk al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda baya so. Aka ce wace waye baya so? Ya ce wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba min ba zai shiga ba. To Allah ka samu cikin waɗanda za su bi manzan Allah a aƙidarsu da ibadarsu da mu'amalarsu da halayensu ciki da waje, a cikin babban abu da ƙarami. Allah ta'ala ka azurta mu Da san manzon Allah da binsa da girmama shi da yi masa biyayya. Ka raya mu akan sunnarsa, ka karɓe mu akan sunnarsa, ka tashe mu a tutarsa, ka sa mu a cetonsa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.